Don Allah ku taimaka min.
Ki kalle mu da kyau ki gani, kin ga mun yi kama da masu taimako?
Don Allah ku taimaka min, ƙanina yana asibiti.
Taimako ke nema ko? Mu shiga nan sai a taimaka miki. Kin ji? Kai ki dami yarinya, za mu taimake ki. In dai taimako ne, za mu taimaka miki.
In kai baka da tausayi, ni ina da tausayi. Zo mu je.
Akila, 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 Akila.
A dalilin zubar da jinin da ya yi sosai a jikinsa, Allah ya masa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rasu?
Tabbas ya rasu.
Na shiga uku na.
Sakamakon yankan da ya samu a wuyansa da kwalba a makogwaransa ya sa jini ya zuba sosai a jikinsa, shine sanadiyan rasa ransa da ya yi. Ya ci abinci mara kyau a gefen hanya. Dalilin wannan abin ya sa tetanus kuma ya shiga jikinsa. Haka zalika kuma human rights sun shigo cikin maganar, saboda an samu labarai da dama cewa sakacin daga gare ku ne. Kuma ni kaina na sha mamaki. Allah ya maka wadata, ya azurta ka, ya wadata ka, za ka yi wa wani ma ba ɗan da ka haifa ba, amma kuka bar 'ya'yanku ku kasa wadata su da abin da ya dace ku wadata su da shi.
Inna lillahi, inna lillahi.
Yanzu gashi nan, a dalilin haka babbar 'yarku Akila.
Tana ina?
Tana ɗaki.
Akila. Akila.
Momi ce, ni ce.
Na tsane ki, mami. Ba na son ganin ki.
Akila, sannu.
Har da kai aka kashe Muhsin.
Eh, muna da laifi, muna da laifi, amma ki haƙuri.
Ba ku damu da mu ba rayuwarku. Za mu tafi mu bar muku rayuwa.
Ba haka ba ne.
Akila. Doctor.
Akila! Doctor! Doctor!
Allah mata cikawa.
Ƙarya kake yi! ‘Yata ba za ta mutu ba! Akila! Akila!
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Laifinmu ne. Ba mu ba su kula ba a daidai lokacin da suke da buƙata. Sai da na gaya miki. Yau gashi. Ta mutu da baƙin ciki. Ta mutu da baƙin cikin ki.
Allah mai iko, Fatima.
Kuka da wani sa abu a rai ba shi ne id kamace ki ba a yanzu. Ai bai kamata ki dinga kuka ba. Na san abin da ciwo, har ga Allah rashin mutum naka da ciwo. Amma ko bayan wannan, ni ina mamakin da ke ta kuka. Bai kamata ga mutumin da ya sanadiyar rashin nasa kuma a ce wai ya zo yana kuka ba. Kin san da zaki da kin sani kika aikata?
Amma mama.
Amma me? Na san ba za ki so Fatima, amma gaskiya nake faɗa miki, tun da yaran nan suka rasu kika ɗora wa kanki damuwa da rashin sukuni. Eh? Gashi auren ma da kika sake yi daga baya shi ma ya zo ya mutu.
Mama, ba ko da yaushe nake kukan rashin Akila da Muhsin ba. Ina kuka ne ta yadda rayuwata ta koma ba ta da madogara. Ina tunanin shi Yusuf ɗin da na aura zai zamto min garkuwa a gare ni, amma ya watsar da ni. Yanzu kina ganin wane ne zai zo ya aure ni?
Baki san wani abu Fatima, akwai mutane da yawa da za su iya auren mace komai irin abin da ta yi a baya wallahi. Ai abin rabo ne.
Ni Umma, wani mutumin arziki ne kike ganin zai zo ya aure ni? Me na aikata a cikin aure na na abin arziki da har zai gani ya aure ni?
Kuma fa haka ne. To, Allah ya shige mana lamarinmu.
Umma, ina son haihuwa. Ina so na rama abin da ban ma masu Akila da Muhsin ba, ina so na rama shi. Wallahi ina son haihuwa Umma. Ina son haihuwa.
Ya haƙuri, ki daina kuka. Allah na nan, ki daina kuka. Ki ta istighfari. Ki ta istighfari. Allah mai yafe wa bawansa ne. Kuma wannan ya zama izina ga sauran mata na duniya akan irin wannan abubuwan da kika dinga yi. In za su halkantu, su halkantu. In ba su halkantu ba, shikenan.
A'a, kai! Kai, ya haka? Ku bari mana. Sake shi, sake shi, sake shi. Me haka?
Wai ba ta bani game ɗina ba.
Ya ta ki baki ga game ɗin, nawa game ɗin?
Nawa.
Ku daina wannan, kun ji? Ku daina faɗa, kun ji? Ku sasanta kanku. Kun ji ko?
Me ya faru? Me ya faru?
A na zo na gansu ne suna faɗa a tsakaninsu.
Faɗa kuma?
Eh. Suna faɗa.
To me ya shafe ka? Mutumin da kai da baka ga mutuncin iyalinka ba kuma zaka zo ka ce zaka daidaita wasu? Na ruwanka da su?
Daga kuma in ga yara in musu faɗa akan abin da suke kuma sai ya zama laifi.
Iyali na iyalinka ne? Ina ruwanka da su?
Allah ba da haƙuri.
Amin amin.
Malaikum. A ka ji wai kawai saboda ƴaƴansa suna faɗa kuma wai na raba su wai abin ya zama laifi.
Alhaji Audu, me yake faruwa ne haka?
Wai ya zo wai zai gyara, wai yara na suna faɗa wai zai gyara musu tarbiyya, wanda bai gyara tarbiyyar ƴaƴansa ba wai shine zai gyara tarbiyyar ƴaƴana.
To kai da ƴaƴanka gaba ɗaya suka mutu akan titi ka zo ka ce zaka yi wani tarbiyya kuma ka ce zaka kula da tarbiyyar ƴaƴansa?
Allah ba ku haƙuri.
Amin.
To Alhaji Audu, dai ƙara haƙuri.
Ba damuwa.
Ƙara haƙuri sai a daure dai.
Ka san matsalar rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Idan ka zama mutumin kirki, idan aka ganka da wani sai a ɗauka shi ma mutumin kirki ne, amma da zaran an ga kana bibiyar wani shi ma ɗauka mutum banza ne.
Gaskiya
Shi yasa ne mai wannan kashe.
Gaskiya ne, maganar Hausawa.
Saboda rayuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya kiyaye.
Nagode.
Sai a ci gaba tarbiyya ko?
Ba damuwa.
A ci gaba tarbiyya.
Ita ƙaddara tana faɗowa ne kan wanda sunansa ya faɗa kanta. Hakan kuma ba wai yana nufin Allah baya son mutum ba ne.
Gaskiya ne likita. Yanzu menene ake ciki? Ya yanayin ciwon nashi yake?
Wannan shine sakamakon scanning da gwaje-gwajen da muka yi bayan samun sauƙin da Sani ya yi. Akwai wuraren tsare-tsare na cells da ke jikin mutum wanda suke da tasirin sarrafa ƙwayoyin haihuwa na ɗan adam, kuma su ne suke sanadiyar samar da haihuwar. Gaskiya ya samu matsala a wannan gurin.
Likita, kamar daga can haka kasan ciki na nakan ji wani abu haka har yanzu yana suka na.
Ka yi haƙuri, ya bugu da yawa ne. Har hakan ya yi sanadiyar lalacewar jakar da ke da alhakin riƙe wannan matsayin na haihuwa. Gaskiya ba na tsammanin za ka ƙara haihuwa har abada.
Likita, me kace?